Fassara shi da aiki. Ina fata an gane. Don girma Allah zai ne muku wa'azi. Yana ce muku Umar ya sawo riga ɗaya. Kullum da ita yake yawo. Yau an je jihadi an dawo, an gan shi ya ɗaura zani, ya kawo ainihin ta sama kuma ya sa. Ya ce isma'u wa'u, saurara ku kiyaye. Salmanu ya miƙe ce la sam'a laka wala ta'a, min aina laka ithnan, ina ka samo guda biyu, mu ka ba mu ɗaiɗai. Shi zai kawo muku wannan tarihin ya nuna muku Umar, amma shi yana da riga 60. Ya sa riga bai sake sawo ta ba wai saboda a matsayin shi na babban malami kaskanci ne wai ya sa riga wai a sake ganin shi da ita. Sai shi ya tambayi kanshi tunda yanzu babu wanda zai iya tambaye shi ina yake samowa, ya duba ya gani. Umar yana da hanyar da zai samo irin waɗannan riguna. Duk sallah Umar yana da halin da zai samu mata riga, ba wai duk karatu ko wa'azin ƙasa ba. Duk sallah, sallah azahar zai iya sa mata tata rigar, ta la'asar ya sawo tata, magariba ya sawo tata, sallah asuba ya sawo mata riga. Za a je ɗaurin aure da safe rigarta daban, jana'iza rigarta daban. Wallahi Umar yana da sos da zai iya samu wannan, amma ya ga cewa sos ɗin babu mutunci duniya da lahira ya bari. The same source shi kuma ya koma yana bi. Ka aje magana cewa wai ina ma zai iya samu waɗannan riguna. Wai waɗannan rigunan bayan shekara ina yake tara su, a ina yake disposing, yana ba da sadakar su ne? Sannan kana mai da'awa ka baiwa mota muhimmanci. Duk motar da ta fito za ka je ai kakara, za a baka, za ka je ka roƙi wani. Sannan kana mai da'awa, ina kake samun kuɗi naira 600,000 kullum shekara ka biya tikitin umara, ka sake 600,000 bayan wata uku ka sake biya tikitin aikin hajji. Tsakani da Allah jama'a, mu tsaya mu dubi wannan abubuwan fa. Waɗannan mutanen da suke baka fa su ne azzaluman da aka kafa da'awa Ahlus sunna don a ruguza su, kuma suna baka. Ka gaya mana yaushe za a yi gyara? Wallahi gyara ba zai yiwu da haka ba. Don haka in kuka zo gyara ko sai kun hada daga cikin waɗanda za a yi aiki a kansu har da malaman fa, sai kun hada da su. In ka ɗauka cewa wai malaman bid'a ne kawai za a yi aiki a kansu ko, kai kanka baka shirya ba. Wallahi kuwa dole sai an yaƙi wannan tunanin. Yanzu matasan mun ka je wa'azin ƙasa sai ga wannan ɗan shekara 25 kowa ya sa kankame mai riga ta 60,000, ya sa wani takalmi na masu kuɗi, ya sanya agogo, ya sanya kaza. Wani wa'azin ma haka. Me yasa? Wai saboda ya fassara cewa to ai in ba na sa irin wannan ba za a girmama ni ba. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a. Shedan ne yake tsorata ka, za a wulaƙanta ka. Wallahi tallahi ƙarya ne. Daraja zatinka ne ke da daraja, ba riga ba ce. Dan Abubakar Gumi ya mutu su baban gida suna shakka shi. Shagari classmate ɗin shi ne, amma ya ce wallahi mafi girman tashi hankali a rayuwar shi ya ji Malam Abubakar Gumi yana neman shi. Ya ce wallahi sai hankalin shi ya tashi. Ya ce in ko Malam Abubakar Gumi ya zo ofis ɗin shi miƙewa yake gaba ɗaya ya rikice, sai ya gama jin me ya zo da shi sannan. Ya ce dan bai taɓa zuwar mai da buƙata ba. Ya tabbata to yau ya yi wani abu ba daidai ba ne, ya zo ne akan wannan abu. A daidai wannan zamanin baban gida ya zo ya zama shugaban ƙasa. An ce mishi wani malami ya zo wurin shi yana nan a waiting room ya firgita. Sai ya ce ku shigo da shi. Hanta cikin shi ta kada tun daga Kaduna. Wane ya hawo jirgi ya zo ya same ni, me nayi? Na zuwa sai ya ce wallahi ya zo ne, wallahi motar shi ta tsufa.
Babangida ya ce sai ajiyar zuciya, ya ce alaga ta malam, shi kenan ka fita, za a baka mota. Shi kenan ya ce kawai sai ga ya zube mai. Tun daga Kaduna ya zo Legas, motar shi ta tsufa, ya zo gaban shugaban ƙasa. Yadda Babangida ya gina ofisoshin siyasa na NRC da wacece wacece SDP, a yadda ya firgita da kai ne malam wane fa, in ka ce mishi ya bi kowane gari na musulunci ya gina makarantar musulunci haka zai yi, saboda soja ne, ba ruwan shi da zagin ku. Abin da ya sa kan shi zai shi kenan zai yi. Wani babban mutum, asalin shi ɗan garin nan na, ya ziyarce mu tun da muka fara ginin makarantar. Muka kewaya, muka kewaya, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce Allah gafarta mala, Allah ya kiyaye. Sai na ce amin. Ya ce gobe zan dawo. Na ce Allah ya kai mu lafiya. Ce na so ne mu zauna mu tattauna. Ya ce a ka bari gobe zan da. Sai je ɗibo 'ya'yan shi, manyan 'ya'yan shi. Ya ce to na kira ku ne don in gaya muku kuskuren da ya same mu a rayuwa. Ya ce malam, jiyan nan na ji jiri ya ɗauke ni ne. Ya ce na taɓa samun kuɗi. Ya ce a shekara ɗaya zan gina irin makarantar nan su 10. Ya ce amma malaman ba su sa na, ya ce ko buta ban taɓa siya na kai masallaci ba, ko buta ba su taɓa mun fatawa. Abin da suka nuna min muhimmancin su dai in ba su su ci su yi min addu'a. Ya ce kuma kai ka san ni na taso cikin Ahlus sunna ne. Ya ce so kar ka ɗauka na ce maka malamai na nufin malaman ɗariƙa. Ya ce gidanmu kan izala ne. Ya ce amma wallahi, ya ce butan masallaci ba a taɓa mun fatawa in siya ba. Ya ce yanzu na waye gari, ya ce ba ni da komai. Ya ce to shine na kawo yaran nan su ganka, kai yanzu kai ne malamin zamaninsu, to ka ɗora su a hanya. Mu kam matsala ta same mu. Na ce a kuda kana mumini baka yanke tsammani. Ya ce kai, ya ce malam na yanke. Na ce a kuskure ne. So abin da nake so ku fahimta jama'a, wannan mutumin ni da shi muka yi wannan magana a sama ɗin nan daidai gaban ofis ɗin nan nawa a lokacin nan. Abin da yake nunawa, da malamansu sun nuna musu abin da ya kamata da sun yi wa musulunci, amma abin da kawai malaman suka nuna shine mai a ba su su ci, a ba su su ci shine yi wa musulunci aiki.